To yanzu ga abin mamaki.
Na'am.
America ita ce uwan NATO. To yanzu kuma ya an ka yi
Ita NATO ɗin.
NATO ɗin yanzu take son ta yi jayayya da America a Greenland?
An fara shiri.
Shin wai wannan abin wai da gaske ne ko ƙarya ce?
Ƙwarai. Kenan da gaske ne uwan natan ce ko da?
A'a, ba shi ba. Shin wai kariyar da ake son a ba Greenland, shin da zuciya ɗaya ne ko wata wasan kwaikwayo ce, drama ce, abin suke ce ma tiyatar da Faransanci, an ka shirya?
Ɗaya ne. Ɗauke hankalin jama'a daga kan wani.
Tunda ita NATO babban ofis ɗinta yana America, America ita ce NATO ɗin.
Kuma su sun yarda.
To su sun yarda za su mamaye wurin. To kuma wurin cikin Turai yake, kuma ita ko Turai ta ce bata yarda ba, kuma za ta tura makamai da sojoji. Shin da gaske ne tunda da America da NATO?
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan kafofi na sadarwa, Facebook da abin nan YouTube da sauransu, kamar yadda aka saba a duk sati, wato ranar Juma'a, wato muna kasancewa tare da babban malaminmu a Sheikh Abdulmalik, Wato a kafa ta Bonfere.
Almajirin malamai.
To amma saboda wasu uzurruka da suka wakana, in kun duba ma shirin yana fara ƙarfe 9 zuwa 10, amma yau sai kusan 10 da wani abu aka fara shi. To in Allah ya yarda dai daga baya su Bonfere za su ɗora shirin, wato daga baya. Kafin haka ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, a yau muna 27 ga watan Rajab, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 16 ga watan ɗaya shekara ta 2026 miladiyya.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wato a daidai wannan lokaci, kamar yadda na gabatar, muna kasancewa tare da babban malamin mu Sheikh Abdulmalik cikin wani maudu'i da ya ɗauko mana yau tsawon shekara 3 ana ta fafatawa, wannan shiri mai taken mulkin mallaka. Wato an yi mana darasuka, ko in ce an yi zama-zama ɗai-ɗai-ɗai har guda 32, shine wannan ne na 32, an yi kenan 31 a wannan zama, kuma shine na 32. A kuma ƙarƙashin maudu'i da ake cikinsa, wanda ake a kansa, wato shine alaƙar mulkin mallaka da kuma yaƙar addinin Musulunci. To shi ma ana ta tattaunawa, an zo gaɓa da wato aka yi ma take wato al'asliha, wato yadda ake yaƙar addini da waɗansu makamai daban-daban da Turawa suke ɗauka su yaƙi addini. An yi mana magana akan wato makami na yaƙar addini ta hanyar wani addinin da ba na Musulunci ba. Sannan an yi magana akan makami da ake riƙa ta yaƙar addini ta hanyar siyasa da zamantakewa. Hakanan kuma yanzu malam zai shiga a yau bi'iznillahi ta'ala, zai mana bayani akan makami da ake amfani da shi ta hanyar i'lam, abin da ake ce ma i'lam, sadarwa, kafofi na yaɗa labarai da na wanda ake sauraro ne ko wanda ake gani. To yaya ake yaƙar addini ta hanyar wannan i'lam ɗin? Shine kace ko kace sanarwa, ko kace rediyoyi da kafafen sadarwa da talabijin da sauransu dai. In an ce kafafen sadarwa, to ta yaya ake amfani da wannan kafofi a yaƙi addini? Shi ma wani makami ne daga cikin makamai na yaƙar addini.
Makaman da ake amfani da su. Gaskiya ne.
To kamar yadda kuka sani, malam yana yin shimfiɗa kafin ya shiga maudu'i kai tsaye. Ban sani ba yau malam zai yi shimfiɗa ne akan abin da ya shafi siyasosin duniya, abin da ke faruwa a duniya, ba za a ce Najeriya kawai ba.
Haka.
A wancan sati dai malam ya tattauna akan abin da ya shafi Yawwa.
Ƙasar Venezuela.
To yau kuma ba mu sani ba malam ina ne.
Duk da
Sannan akwai kuma wasu maudu'ai da malam yake ba da.
su maudu'ai sun kai ƙarshe.
Yawwa, to abubuwan dai da yawa.
Manya-manyan maudu'ai. Haka.
Da yawa. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya wa malam jagoranci cikin abin da zai karantar da mu, ya ba mu ikon aiki da abin da za mu saurara.
Amin, amin. Amin.
Ba tare da ɓata lokaci ba, akramakallahu, bismillah.
To, alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, za mu ce kenan ta kafar yaɗa labarai ta Bonferai, wanda kuma duk daga ƙarfe 9 zuwa 10 ran Juma'a muna gabatar da karatu, wanda kuma mun faɗa cewa wannan shine darasinmu in Allah ya ƙaddara, kamar wancan sati da muka faɗa shine darasinmu na ƙarshe. To sai dai ba a samu damar gabatar da shi ba a can kai tsaye saboda wasu uzurra da suka gitta. Amma dai insha Allahu ta'ala za mu gabatar da wannan karatu a matsayin darasi na ƙarshe, wanda kuma insha Allahu ta'ala za mu je hutu sai zuwa bayan sallah babba in Allah ya kaddara ya ba mu iko akwai rayuwa, kuma za a dawo a ci gaba a dora daga inda aka tsaya. Kamar yadda Malam Muhammad Sani ya bayani cewa wannan maudu'i ne da muka ɗauko mai taken mulkin mallaka. Me ake nufi da mulkin mallaka? Sannan kuma waɗanne hanyoyi ne ake bi don yaɗa manufofi na mulkin mallaka? Sannan kuma waɗanne manufofi ne suka sa, ma'ana waɗanne manufofi ne shi mulkin mallaka yake kumshe da su da ake son a tabbatar? Kenan al-istimar, ta'rifuhu, wasa'iluhu, ahdafuhu.
Na'am.
Ga wanda yake jin larabci ka san yana da kyau saboda abin nan.
Gaskiya.
To kuma mun yi bayani abin da ake nufi da shi da manufofinsa har mun zo gaba daga cikin gaɓoɓi, ita ce gaba ta yakar addini, wadda har yanzu cikin ta ne muke, ma'ana ana karatu kanta, hanyoyin da ake bi wajen yakar addini da tasirin mulkin mallaka game da addini, musamman kuma addinin musulunci.
Addini mallaka Musulunci, na'am.
To wannan kenan. Yau insha Allahu ta'ala kamar yadda muka sani muna zan yin shimfiɗa kafin a shiga cikin karatu gadan-gadan.
Na'am.
Wato kamar da siyasoshi na duniya ko siyasun duniya da muke bayani kansu, sannan sai a zo zuwa ga shi kanshi wata gaba da ta shafi yakar addini, wanda kuma mun ci za mu zo mu bayani kan wato makami na kafafen yaɗa labarai, wanda wani in an ce makami kawai ya ɗauki bindiga ne da jirgin sama da abin da dai za a ce a kashe mutum.
Addini. Yaɗa labarai. Ƙwarai kuwa.
A'a, ai akwai makaman da ba waɗannan ba. To, don haka insha Allahu ta'ala za mu yi bayani kan siyasar duniya, mu shimfiɗa da ita, sannan mu shiga cikin maudu'in mu idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara ya ba mu iko.
Na'am. Na'am. Na'am.
Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shine jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar.
Amin. Amin.
Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukan mu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya.
Amin.
To, malam, shimfiɗar da za mu yi kan siyasar duniya ko siyasun duniya a yau za mu tattauna ne akan wato gaba guda biyu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Gaba ta farko shine matsalolin da suke faruwa a duniya, ƙasashen turawa.
Na'am.
Muna ganewa ba sababbin matsaloli ba ne, musamman yanzu in muka dibi matsalar da take faruwa tsakanin Amerika da Turai game da mamaye wani yanki da ake kira Greenland.
Na'am. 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 Na'am.
An gane ko? Green da English shine vert da Faransanci, abin da yake kore ko mu ce tsanwa.
Na'am. Kore. Wa.
To wani yanki na ake kira Greenland.
Na'am.
An gane ko? Ana kiran shi tsanwa watakila saboda shukokinsa suna da yawa misali.
Yawa. Na'am.
To land kuma yana nufin tsibiri ko yanki, sai an kira shi Greenland.
Na'am. Na'am.
An gane ko? To wannan matsalar za mu tattauna a kanta, mu ɗan bijiro da waɗansu abubuwa da suka shafi wato ɓangarori na tarihi kenan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai kuma ƙadiyya ta wato wani abu da yake faruwa a Turai na yaƙe-yaƙe ba sabon abu ba ne, yana da tarihi.
Na'am. Na'am.
An gane ko? Don haka za mu taɓo ɓangaren abubuwa guda biyu da kuma mushkilolin da suke faruwa game da ƙasashen Larabawa, su ma ba sababbi ba ne.
Larabawa. Na'am.
Kenan yanzu nan Shimfiɗar da za mu yi tana da alaƙa da abu guda biyu: tsofaffin matsaloli a ƙasashen Larabawa da tsofaffin matsaloli a ƙasashen Turawa.
Guda biyu.
Sannan sai mu zo mu shiga cikin maudu'in namu yadda kamar mutum zai fahimtar karatun insha Allah. To Allah ya mana jagoranci.
Amin amin.
Wacce za mu fara da ita, da Turawa za mu fara ko da Larabawa akan
A fara da Larabawan sai a
To shikenan, no problem, ba matsala. In muka duba matsalolin da suke faruwa a ƙasashen Larabawa a yanzu, na mamayar da Turawa suke yi da matsalolin da suke afkuwa a ƙasashen Larabawa a yanzu, ba sababbi ba ne. Idan mutum ya karanta tarihi, za mu ɗauko tun daga lokacin da tasirin Turawa ya fara bayyana kai tsaye a ƙasashen Larabawa, musamman a tarihi na wannan zamani, abin da ake kira fil asr hadith. Akwai wani tsari ko mu ce wani takarda da aka sama hannu, ko wata haɗaka ko wata gamayya ta ƙasashen Turawa manya a wancan lokaci, shine abin da aka fi sani da Larabci Ittifaqiyat Sykes-Picot. Ittifaqiyat Sykes-Picot. Sykes ne. An gane ko? Menene Ittifaqiyat Sykes-Picot? Miye asalinta? Miye ma'anarta? Miye manufofinta? Ya aka yi ta? Kaga duka waɗanda abubuwa ne waɗanda ɗalibin ilimi ya kamata ya san da su. To, idan muka zo ita Ittifaqiyat Sykes-Picot ana kiranta da Faransanci Convention de Sykes-Picot. Convention koko Accord de Sykes-Picot. An gane ko? Koko Sykes-Picot Agreement. Agreement da English. Ma'ana wato wani haɗin kai ko ittifaki ko haɗa baki za a ce ko yarjejeniya. Ana ganewa? An yi ta ne tsakanin ƙasashe guda biyu na Turai zuwa uku. Wato ƙasar Faransa da ƙasar Birtaniya, ita ce Ingila. An gane ko? England ko Grand Britain. Sai kuma ƙasa ta Rasha a wancan lokaci, wanda a wannan lokaci Rasha tana bin tsarin masarautu ne. Shi yasa suke kiranta a wannan lokaci Rusiyal Kaisariya, mamlaka kenan ta Kaisara, ma'ana suna nufin wanda ke jagoranta ta sarki ne.
Mamlaka ce.
To amma waɗanda an jagororin aikin Faransa ne da Ingila. Shin menene Ittifaqiyat Sykes-Picot? Ta fara ne a alif da ɗari tara da wato ƙarshen 1915, ta zo a 1916 kenan, 1915, ba ta kai shekara ɗaya ba, kamar ƙarshe ƙarshen waccan zuwa farkon waccan. Kenan da Faransanci a 1915 zuwa 1916. An gane ko? Yawwa. To idan za mu ɗauke shi da yaren Ingilishi, saboda ga waɗanda su ba sa jin Faransanci, muna iya cewa 1915 zuwa 1916. Shikenan. Wato kenan a wannan lokaci aka yi ta. Menene wannan ittifaqiyya ta kumsa, kuma menene ma Sykes-Picot? Wasu in sun ga Sykes-Picot sai su aza kamar wani tsari ne ko wani abu. Wato wasu ministoci ne na ƙasashe guda biyu, da na Ingila da na Faransa. Shi Sykes mutumin ƙasar Ingila ne, minista ne na harkokin waje, ana kiransa Mark Sykes. Shi ko Beko ɗin nan Pico ne, ka san saboda Larabawa ba su da fa'un, sai suna amfani da su maida ta ba'un. Ina fatan an fahimta. To shi ko Bikon nan sunan wani minista ne na Faransa da ake kira François Georges Picot. François Georges Picot avec Picot.
Na'am.
To waɗannan mutanen guda biyu da su aka haɗa aka yi wannan ittifaƙiyya, ita Rasha kamar ɗan shigowa ne ta yi. Mun gane ko? Sai aka yi yadda za a raba ƙasashen gabascin duniya na Larabawa, musamman ƙasar Iraki, ƙasar Suriya, abin da ya shahide wannan yanki. Saboda mi? Saboda bayan Turawa sun fahimci cewa daular Uthmaniyya ta ƙasar Turkiyya ta yi rauni ƙwarai da gaske. Sun haɗe kai sun yaƙe ta, don wannan duk shi daga cikin tsare-tsaren kakkasa ganima. Tunda wannan lokaci daular tana da ƙarfi a ƙasashen Larabawa, tana mulki har ƙasashen gabascin Turai, abin da na duniya ta yi mulki, ta yada manufofi na addinin Musulunci gwargwado. An gane ko? Wanda suka taru ƙarshe suka yaƙe ta, suka ruguza ta gaba ɗaya kakaf. Tunda yaƙin bai ƙare ba, tunda da ita ke kula da irin su Misra, ita ke kula da irin su Falastin, ita ke kula da irin su Suriya, ita ke kula da irin su Iraki, ita ke kula da irin su Saudiya ma. An gane ko? To sai su Turawa suka yi mata yaƙi na ƙarshe a 1920 zuwa 1924, an gane ko, 1923 zuwa 1924 suka ruguza ta gaba ɗai kwata-kwata, wanda kuma sai shugabanta, in ban manta ba, Abdulhamid, Sultan Abdulhamid Thani, suka ɗauke shi suka fitar da shi saboda sun san jagora yana da muhimmanci.
Na'am. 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 Thani.
Dama dubara ce ta turawan mulkin mallaka, duk mutumin da an kasan yana da tasiri a cikin al'umma, ko malami ne, ko shugaba ne, ko dai wani mutum mai ƙarfin faɗa a ji, idan ba a kashe shi ba sai a ɗauke shi a kai shi wani yanki, ko kuma a kulle shi, ko kuma a kai shi wani yanki kuma a ɗaure shi a sa shi gidan kasu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Haka sun kai mashi wannan Sultan Abdulhamid Athani. Haka suka wa abin nan Shauƙi, sha'irkin nan na ƙasar Misra, Amiru Shu'ara.
Ahmad.
Ba Shauƙi Daif ba, shi Shauƙi Daif adib ne, kuma shi bai jima da rasuwa ba.
Ahmad. Daif.
Ahmad Shauƙi, wanda sha'ir ne ake kira Amiru Shu'ara, sun ka kai shi ina ganin ƙasar Ispaniya.
Shauƙi, na'am.
Sai kuma ina ganin Mustafa Samil Barudi, shi ma ɗaya daga cikin manyan-manyan sojoji kuma shu'ara na ƙasar Misra, ina ganin sun kashe can gabascin duniya, ko Thailand ne ko ina ne suka abin nan nashi.
Na'am.
To kaga kenan kamar yau da America ta sace shugaban ƙasar Venezuela ta kashe can ta aje.
Abu ne wanda yake mai dogon tarihi.
Hutta ce wadda sun saba yin ta, sai a kai mutum zuwa ga almanfa, ake ce mishi manfa, daga nafahu ne, ya kore shi, ma'ana an ɗauke shi an kai shi wani yanki.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Wato
To kaga sai aka zo aka yi wannan ittifaqiyya, sai aka raba waɗannan ƙasashen.
Na'am.
Ita Britaniya, an gane ko, ta zaɓi irin wajen su yankin ƙasar su Iraki.
Na'am. Na'am.
Ita Faransa ita zaɓi yankin irin su Suriya, irin su Lebanon.
Na'am. Na'am.
Sai suka maida su manatiqun nufuz, wurare ne masu muhimmanci ta fuskar kaga mulkin su sun ƙara faɗaɗa shi, sannan kuma ta fuskar samun damar in akwai arziki a wuraren, kaga za su tsame arzikin, sannan kuma za su samu damar su raba ganima ta daular Uthmaniyya, kuma sun rage mata ƙarfi.
Na'am. Na'am. Uthmaniyya, na'am.
To kaga yanzu ɗalibin ilmi wanda bai san irin wannan ittifaqiyya ba, bai san daga inda ta fito ba, bai san meye Sykes Beko ba, ka gane ko, kada ka je ka yi bayani kan abu a hali baka san komi game da shi ba.
Na'am. Na'am. Gaskiya.
Wannan zai sawar waɗansu su tsammanin kamar shirme kake yi, kaga kuma abin ba zai kawo sai ƙarshe kuma a yi suka zuwa ga mi, zuwa ga addini, saboda kai kana magana ne da suna addini a matsayinka na ɗalibin ilmi.
Gaskiya. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai.
To a takaicen takaitawa, wannan ittifaqiyar Sykes Beko kasa ƙasashen Larabawa, ashe yau dan an ce na ji kwanakin nan na gani a cikin gidan TV musamman France 24, France 24, sun nuna da Faransa da Ingila sun yi wani haɗin kai, sun kai hari a yanki wasu yankuna a ƙasar Syria da wannan yanki na Lebanon.
Na'am. Na'am.
Kaga ashe ba sabon abu ba ne. Tsohon ittifaqiyyar su ai akwai ta.
Akwai ta ƙwarai kuwa.
Muna ganewa. Ita ko America yanzu da ta shigo gaba ai saboda ta yi ƙarfi ne. Kaga take a wannan yankin a yanzu. Faransa kuma ta yi tasiri tunda yanzu ita ta yi ma ƙasar Suriya mulkin mallaka.
Ƙwarai.
Har aka ba su mi, har aka ba su ‘yancin su. Muna ganewa.
Na'am.
Kuma Faransa ita ta yi ma Lebanon mulkin mallaka, wanda har yanzu gubar Faransa tana nan, mafi yawanci yanzu in ka diba kusan kashi 30 da wani abu na ƙasar mutanen Lebanon Kiristoci ne.
Kiristoci. Ƙwarai kuwa.
To ta ina sun ka samu kiristancin? Ta hanyar mulkin mallaka na Faransa, kuma suna jin Faransancin, balma yanzu suna ganin Faransancin wani lokacin ya fiye musu ma Larabcin.
Mulkin Ko wannan sati malam Allah ya haɗa ni da wani ɗan Lebanon. Muna Larabci amma juya yake na Ƙwarai kuwa.
Yana Faransanci. To ka gani? To wannan yana da kyau, don an ji Faransa ta kai hari a Siriya ko Ingila, ai ba wani sabon abu ba ne. Tun 1915 zuwa 1916 suna da wannan tsohon ittifaqiyya.
Na'am.
An gane ko, kuma cewa an ba su yanci, kaga kamar yadda suke cewa mu ma sun ba mu yanci.
Na'am.
Yadda suka cewa sun ba Siriya yanci misali, ittifaqiyya su kaga ta sake bayyana.
Na'am.
To haka ne mu ma ƙasashen mu, don an ce an ba da yanci, in sun kaga barazana, wato yancin, ma'ana yancin namu zai zama barazana ga maslahar su, to za su watsar da wannan yancin su yi yadda abin da suke buƙata.
Na'am. Na'am.
Wannan na farko kenan.
Na'am.
Kenan kaga ƙasashen Larabawa
Kenan abin dai dama akwai shi, motsawa yake.
Yawwa. Kawai kwanta yake yana tashi.
Na'am.
Kuma khairu dalil ala dhalik ittifaqiyat Sykes Beko.
Beko. Ittifaƙin zalunci.
Yawa, ittifaqin zalunci.
Ƙwarai.
Wannan na ɗaya kenan.
Na'am.
Na biyu sai mu zo su ƙasashen Turawa.
Na'am.
Su ƙasashen Turawa malam, idan muka duba su wa junansu, kamar yadda Allah na ce tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, kana sa tsammanin haɗe suke, amma a haƙiƙani haɗuwarsu ba ta ƙaunar juna ba ce.
Na'am. Ba ta yaƙan musulunci.
Yawwa, wani zai iya cewa "Oh, Turai ai sun yi Union European", an gane ko?
Na'am.
Europe Union.
Na'am.
An gane ko? Sai a ce ai sun yi haɗin kai da su da America. To yanzu kwanakin nan Barazanar da Donald Trump ya yi zai kai hari a Greenland, mi take nunawa? Su ƙasashen Turai sun ce bu su yadda ba. Har sun fara tura sojojinsu ƙasar Denmark, tunda ita ce dama ta yi yankin mulkin mallaka, kuma ita ke taimaka mishi da ta fuskar tattalin arziki, ta fara kai manyan, ta fara jibge sojojinta. Faransa ta fara yanzu, na jiya na ga shugaban ƙasar Faransa ya ce suna kan hanya za su tura sojojinsu. Ana fahimta ta, za su tura na ƙasa, za su tura na ruwa. Sauran ƙasashen Turai irin su Ingila sun ce za su kai. To me yake ƙarƙashin wannan? Ka san Turawa, wanda bai karanta tarihin su ba fil usuril wusta, abin da suke ce ma Moyen Âge, bai iya sanin menene hakikanin abin da yake faruwa. Akwai wani jagora a ƙasar Turai wanda ya shahara, wanda kuma ana danganta shi ga ƙasar Faransa, wanda ake kira Napoleon. Muna ganewa? Shi Napoleon wani jagora ne da aka yi a ƙasar Faransa tun lokacin da suna yaƙe-yaƙe irin waɗancan yaƙe-yaƙe na tsakankaninsu. Amma asalin shi ba ɗan Faransa na ba a wannan lokaci. Usulkin shi Italiya ce, daga ƙasar Italiya asalin shi yake. Muna ganewa? To shi Napoleon wato an haife shi a 15 ga watan Augustus, August kenan, a 1769. Ina fata an fahimce ni, 1769 kenan, 1769 a wannan lokaci aka haife shi. Ya mutu a 5 ga watan 5, wato miladiya 1821, kenan a 1821, kenan 1821 ya rasu. Idan muka duba Napoleon ya yi suna ne a lokacin da kamar musamman bore ya fara tasowa a ƙasar Faransa, aka sa shi jagoranci. To da ya samu taushi duk wasu matsaloli da suke nan a cikin wannan yankin. An gane ko? To sai zamanto har ƙarshe zan alƙa'idul a'la, babban jagora. To sai zamanto kuma ƙa'id ne na mamaya. Ya yi mamaya ƙasashen Turai, ka ka karanta tarihi kaga irin yadda su Turawan suka yaƙi junansu. Wanda wannan lokaci ƙasar Italiya ta mara musu baya, ana tare da Faransa da Italiya. Sannan kuma akwai ƙasar Denmark, an gane ko? Denmark ita ma tana tare da su. Waɗanda su guda ukun sun yi mamaya ƙwarai da gaske da waɗansu 'yan tsibirai da suka bi bayansu. To haka suka je aka yi yaƙi, aka yi yaƙi, aka mamaye da yawa daga cikin ƙasashen Turai. Muna ganewa? To da aka yi mamaya, me yake faruwa? Da ya ga ya ci ƙarfin ƙasashen Turai, yana son ya faɗa da mamlakarsa, sai ya fara tunanin ƙasashen Larabawa. An gane ko? Wanda Napoleon ya shigo har cikin ƙasar Misra. An gane ko? Da ya zo ƙasar Misra, wannan yaƙe-yaƙe da aka yi, sun ce bai ci nasara ba. Don saboda ya yi karo, akwai wani wuri da ake ce ma Al-Mansura. Mansura kin nan, an gane ko? Ai tarihin ta Napoleon da ya zo yaƙi da ya kai nan bai ci nasara ba. To sai an ka kira ta Mansura, ismul maf'ul ne na wato al-Mansur, wato ismul Nasir mai taimako, Nasara ya taimaka, an-Nasir wato ismul fa'il, al-Mansur ismul maf'ul, al-Mansura mu'annath ne na al-Mansur, kenan al-Madinatul Mansura, garin da Allah ya taimake shi kenan. To an ce daga nan ba mai tashi bata ci nasara ba. To amma inda Napoleon ya samu matsala babba shine lokacin da ya tunkari ƙasar Rasha. A wancan lokaci a 1812, an gane ko? 1812, an gane ko? 1812, an gane ko? Sai ya je zai kai ma ƙasar Rasha hari. A wancan lokaci nake gaya maka fa. To malam, da ya je aka fafata, aka fafata, aka fara yaƙi. Rasha ita dalilin fara kariyan Napoleon. Da suka yi mai wani irin, wato suka yi mishi ƙofar rago, malam, aka yi kacce-kacce da Napoleon da sojojinsa. Wallahi malam, dole sai da ya koma baya. Kuma shi a dalilin ƙarfinsu yan ragu, ga su can sun mamaye sauran ƙasashe, yanzu sun je su kai Rasha hari ta karya su. To kenan waɗanda an ka murƙushe za su yi mi?
Su ma za su ɗaga.
Za su yi ƙoƙarin ɗagawa. To haka dai aka yi, haka dai aka yi, malam, har daga baya Napoleon dole ya yo baya, ya kuma yana ƙoƙarin ya kare tsohon wuraren da ya kare. Ina malam, abin bai yi kyau ba. Ana nan, ana nan malam, bayan wannan sai yaƙi sai ya ƙara ɓarkewa. Yanzu shi Napoleon kin shi ake son kuma a karya. An gane ko?
Abu ya abin.
Yawwa, shi na sai aka samu wasu sojoji da ake cewa Quwatu Itilaf Aljaish As-Sadis.
Su ma na haɗin kai ne ko kuwa?
Yawa, haɗi ne, i'tilaf.
Su ma kamar yadda su waɗancan suka haɗa kai shi ma.
Waɗancan sun kai sun kai shi, to shine sai aka yi yaƙi wanda suke kira harbu i'tilaf as-sadis, suna kiran shi da Faransanci la guerre de la sixième coalition. La guerre de la sixième coalition, kenan War of Sixth Coalition.
Coalition.
Coalition shine coalition kin duk dai in kan diba kusa abu guda ne.
Duk dai abu ɗaya ne.
Sixième kuma in an ce six da English shidda, to sixth, an gane ko? Kina an ƙara ta'un ya zan na shidda. War of Sixth Coalition, yaƙi na haɗin kai guda shidda. Shi wannan yaƙin na haɗin kai guda na guda shida, su waye shida ɗin? Don an faɗi shida ɗin, sannan kuma a wani lokaci aka yi shi? Shi wannan Sixième Coalition an yi ta ne, wato an ƙulla ta a 1792 wanda har zuwa 1815. In mun ce 1792, kenan 1792 zuwa 1815.
Na'am.
An gane ko? Kenan inda English za mu faɗa 1792, kenan 1792 zuwa ga wato 1815.
15.
Har zuwa wannan lokaci. To lokacin da an kai wannan Sixième Coalition, to yaƙin da aka fafata tun daga 1812 da aka yi wuta, aka yi wuta, aka karya Napoleon daga Rasha, kaga yanzu sai yaƙi ya sake dawowa. Haka aka taho, haka aka taho, aka taho, aka yi wannan yaƙin. Yaƙin ya barke tun zuwa 1800 zuwa da 13 zuwa da 14 aka karya Napoleon.
A ƙarƙashin su wa'ancan Mutane.
A ƙarƙashin Rasha. To su waɗannan waɗanda sun kai haɗin kan nan, su waye su?
Shine Shida ɗin.
Ya kamata ai mu san su. To na farko akwai ƙasar Birtaniya. Kaga ashe Birtaniya ta yi yaƙi da Faransa.
Ingila kenan.
Yan Ingila. Akwai ƙasar Portugal. An gane ko? Ita ce ta biyu.
Biyu.
Sannan akwai ƙasar Espanya, Spain ko Spain.
Spain.
Sannan kuma Andalus.
Andalus kenan ko?
Sannan ko Andalusi. Sannan kuma akwai ƙasar Rasha, tana daga cikin waɗanda tunda an kai musu hari, kaga dole su ma abin da Bahaushe ke cewa kashin baki sai taru.
Su ne ma za su zama Wato Tunda su suka karya wato lagon ma.
Mun gane wannan? Yawwa.
Suka rage ƙarfin abin.
To sai kuma akwai ƙasar Namsa, an gane ko?
Biyar.
Yawwa, ƙasar Namsa wanda suke ce ma da Faransanci Autriche. An gane ko? Sai kuma akwai ƙasar Sweden. Swed.
Shida ta cika.
Kaga shida sun cika. To sai kuma akwai wasu tsibirai na ƙasar Almaniya. Shi yasa suke kiranta ma wani lokaci la guerre de libération, war of liberation. Ma'ana saboda a 'yantar da mutane, Faransa ta zo ta mamaye yankuna, ta zo ta yi abin nan. To kaga wannan haɗakar ta nuna ashe Turawan kansu sun yi yaƙe-yaƙe tun a wancan lokaci. 1800 zuwa kaza, 1800 zuwa kaza, 800 wa.
Ƙwarai kuwa.
Ashe daga baya ne suka gane cin kansu bai amfanar su, sai suka ajiye, sai suka koma suka mai da hankalinsu ga yaƙar ƙasashen Afirka da na Larabawa.
Sai aka yi haɗin baki.
Muna ganewa? Yawwa. Tunda shi Napoleon kin bayan yaƙi ya ci shi 1814 ya gudu. An gane ko? Daga baya ya je aka ajiye shi a wani wuri, sai daga baya sai ya bari, sai da ɗan huta, sai ya gudu, ya sake dawowa ya karɓi jagorancin Faransa ya tada yaƙi. Amma ina, saboda ƙasashen dama sun yaƙe shi, sun ci nasara kan shi, sun san da tana yiwa zai dawo. Kai malam, sai suka sake dawowa kan shi. Ai kwana 100 yaƙin ya ƙare. To da wannan lokaci na da sun ka ƙara karya shi, daɗa dole ya rungumi ƙaddara ya zamna har ya mutu a 5 ga watan 5 1821. A nan abin da zan ce, ashe Turawa haɗin kansu na ƙarya ne.
Na'am malam.
Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta.
wa
Ashe kuma Hitler da ya yi yaƙi, ya tayi ya zo ƙasar Rasha ta karya shi a 1900, yaƙin duniya na biyu. An gane ko? Wanda ya tashi 1939 zuwa 1945. Ko ba haka nan ba ne?
Na'am.
To kaga ashe Rasha ita ta kara Napoleon, babban jagoran yaƙi na ƙasar Turai a duniya a wancan lokaci. Rasha ita ta karya Hitler, babban jagoran yaƙi na Turai a wancan lokaci.
Wanda ya jagoranci aka ya sa aka yi yaƙin duniya na biyu.
Na biyu. An gane ko? To kenan kaga wannan America da take ƙarya ita ta ci yaƙin duniya na farko, ita yaƙin duniya na biyu ashe ƙarya ne. Rasha ita ce ta shigo ta karya Hitler, tunda shi ya kai mata hari ta fara Kwankwasa shi har ta zo ta kawo ƙarshen Ganin Hitler.
Yaƙi.
Amma yanzu da yake su suke da technology, suna da wani abu, su suke da Hollywood, su suke da baki, ka san an ka ce dokin mai baki ya fi gudu.
Mai baki ya fi gudu.
Ƙaryar banza, sun zo sun shiga yaƙi, a ƙarshe sun ce su ne suka ce yaƙi.
Shine propaganda. Ƙwarai kuwa.
Mun ji wannan da kyau?
Na'am malam.
To wannan kenan. Kenan yanzu malam, rikici
To malam, kafin ku ci gaba, kenan yanzu wannan yana nuna hatta da in ka kamar abin da na fahimta a cikin wannan karatu ne. Kenan Rasha, me yasa mutane da yawa ba su ji wannan, ba su ji cewa su ne suka ci wato yaƙin ba, sai Amerika take?
Yaƙi ba.
Kenan wannan yake nuna maudu'in mu da zai zo, tasirin shi al'ilam ɗin kenan.
Al'ilam.
Sun fi su ƙarfi ta ɓangaren ilam ne, shi yasa har abin nasu ya yaɗu.
Kuma su ka san su ba su damu ba. Ka san dibo, in Allah ya baka ka iya, baka da buƙatar sai ka tallata kanka.
Kanka.
Da kaga mutum na son sai ya tallata kanshi a san shi.
Sai ya yi bayani.
Yanzu misali, shugaban ƙasa na wata ƙasa sai ya zo ya ce, "Jama'a, ku saurara ku ji, ni ne shugaban ƙasa." Sarki na gari sai ya zo ya ce, "Jama'a, ni ne sarki." In kana da kuɗi sai ka zo ka ce ni mai kuɗi ne. In ka yi karatu kai ne zaka faɗa, ko mutane za su faɗa.
Haka ne. Ina jin wani malami yana raddi ga wani malami ya rubuta littafi kuma ya sanya littafin dole sai ya karantar da mutane.
To ka gani, kaga wannan ai ba a gaskiya ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Eh.
Na'am.
Laraba sun ka ce man qala ana falaysa huwa.
Huwa, gaskiya.
Ko ba haka nan ba ne? Wanda ya ce ni ne, to ba shi din ba ne.
Haka ne.
Don kai in kai din ne, wannan ana magana galibi ko ba a buƙatar sai ka ce kai ne wani.
Gaskiya galibi. Ƙwarai kuwa.
Ina fata ana fahimta ta.
Za ka bayyana da ikon Allah.
To dan haka dai ya kamata a gane cuwacuwar da take faruwa a ƙarƙashin wannan.
Na'am.
To kafin mu je gaba, to yanzu ga abin mamaki.
Na'am.
America ita ce uwan NATO. To yanzu kuma ya an ka yi
Ita NATO ɗin.
NATO ɗin yanzu take son ta yi jayayya da America a Greenland?
An fara shiri.
Shin wai wannan abin wai da gaske ne ko ƙarya ce?
Kenan da gaske ne uwan NATOn ce ko da?
A'a, ba shi ba. Shin wai kariyar da ake son a ba Greenland, shin da zuciya ɗaya ne ko wata wasan kwaikwayo ce, drama ce, abin suke ce ma tiyatar da Faransanci, an ka shirya?
Ɗaya ne. Ɗauke hankalin jama'a daga kan wani
Tunda ita NATO babban ofis ɗinta yana America, America ita ce NATO ɗin.
Kuma su sun yarda.
To su sun yarda za su mamaye wurin. To kuma wurin cikin Turai yake, kuma ita ko Turai ta ce bata yarda ba, kuma za ta tura makamai da sojoji. Shin da gaske ne, tunda da America da NATO, ita America ita ce uwan NATO, kuma NATO wasu mambobi na NATO yanzu na Turai sun ce ba su yarda ba, sun ce za su je su kare Greenland.
NATO.
To shin wai kakana harka take?
To shine malam ake so a sani.
Saboda ka san mu yan bokon mu da sauran waɗanda sun kawaye sai suna ganin kamar mutane ba su gane ba. A'a, ai tarihi baya ƙarya.
Na'am.
Ku bar ƙoƙari, shi bature yana baka abin da yake son ka sani ne. Kenan cewa su turawa lahiya lau suke, sun ci gaba, sun yi kaza, sun yi kaza, a'a, ai akwai inda suke da matsaloli. Me yasa ba sa gaya muku, ko kuma yasa ku ba kwa bincike ku san matsalolin da suke ɗauke da su?
Na'am.
Ya kamata mutum ya sa abin da yake yi. Yo, abin da zan ce malam, shi tsibirin Greenland, abin da yake faruwa, ni ba ina faɗin abin da kamar nake cewa dole kowa sai ya yarda da shi ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan baka ga an yi yaƙi ba an kashe sojoji, ma'ana idan ba Amerika ta kawo hari ba, sojojin Turai sun mayar da martani an yi kashe-kashe, to wannan yaƙin ba yaƙi ba ne, wasar kwaikwayo ce.
Ba na gaskiya ba ne. Wani abu ake so dai a ɗauke hankali.
Yawwa, menene yake faruwa?
Na'am.
Menene yake faruwa?
Shine.
Shi Greenland yanki ne wanda kankara ta masa yawa.
Ta.
An gane ko? To amma masana sun ce ƙarƙashin ƙanƙarar wannan yankin yana da nau'i na arziki kala-kala sun kai kusan kala 24 ma'adanai a ƙarƙashin wannan yanki.
Akwai lauje cikin naɗi.
Muna ganewa? To amma shi yankin bai ƙarƙashin NATO,
Bai ƙarƙashin Duka.
bai ƙarƙashin America.
Na'am.
To yanzu kuma ana yaƙi ne kan neman arziki. To yanzu su Turawa, tun da ƙasar Denmark ita ta mishi mulkin mallaka.
Mallaka, na'am.
Yanzu shi Trump ya faɗi wata magana. Ya ce dalilin da yasa za su kai hari su mamaye wannan yanki, ya ce suna ganin irin wannan ƙarya da suka saba, jagororin wannan yanki 'yan ta'adda ne.
Na'am. Kamar yadda aka yi wannan ƙasar.
To ba haka an kai masa Saddam ba, an ka ce ɗan ta'adda ne.
Ƙwarai kuwa.
A ya aji makaman kare dangi.
Ko shi.
Ba haka aika ma Gaddafi ba, aka ce ɗan ta'adda ne, yana sayan makaman nukiliya, yana waye yana waye. To yau ma shi ma diba a Turai ɗin ma an ce Jagororin waɗannan yankuna.
Malam, wannan ita ce al'adarsu kenan, kafin su yaƙi mutum ko su yi mai su ci mutuncinsa ko kuma su yi abin da dai za su, sai sun kawo wata isha'a.
Yawwa, dama ai
Sun kawo wani abu da za su yaɗa na ƙarya, su ɗauke hankalin mutane, su ɓata mutum.
madalla Kuma saboda al'ummominsu su bugar da hankalin al'ummominsu, musamman saboda a samu 'yan majalisa su yadda da abin don ya zo da sauƙi.
Yanzu na'am. Hankalinsu. Na'am. Da abin da al'umma. Ƙwarai kuwa.
Ko da 'yan majalisa ba su yadda ba, za a yi din.
Ba su yadda ba.
Yanzu kaga ai Donald Trump da ya tsoke shugaban ƙasar Venezuela, ai ba tare da 'yan majalisa ba ya je wannan aikin, kuma an yi an kare.
Ƙwarai kuwa. Duk abin da ya faru kenan. Ƙwarai kuwa. An yi shekaru.
Kuma yanzu su 'yan majalisar da ake cewa za su ɗauka mataki, wani mataki suka ɗauka? Tsige shi suka yi?
Ƙwarai kuwa.
Kaga ba su yi komai ba.
Har yanzu kaga kuma malam suka dinga yaɗa kafin su ɗauke shi, ai an ɗauki lokaci da yawa, sai a ce gashi aka tuhume shi da abubuwa daban-daban.
Na tallar ƙwaya da kuma safarar makamai.
Yawwa, sannan kuma sai a Sai a je a ɗauki bidiyo a shirya shi, sai a ce ga wasu na 'yan ta'adda mutanensa cikin ruwa.
Haka Haka.
Sai an zo za a abin nan, za a wuce, sai a nuna gashi sun harbo wani jirgi ya yi bambin, duk kuma na ƙarya malam.
Haka, a'a, yo ya suka yi Iraki? Ai su da kansu suka zo suka nuna cewa yaƙin Iraki ƙarya suka yi masa Saddam.
Na'am.
Ai Colin Powell, an gane ko? Ai shi da shi da kanshi sai da fito ce ƙarya ce, duk waɗannan bidiyon da maganganun ya ce suna suka tsara su.
Colin Powell.
Kenan ni abin da nake mamaki ga 'yan boko mu malam, ya ƙaryar waɗannan mutanen take bayyana so ɗai, so biyu, so uku, kuma ku dame mu da cewa dole sai mun yarda da abin da suke faɗa.
Amma Ƙwarai kuwa. Kuma duk in sun Na'am.
Saboda ku suna ɗan muku ne. Tunda mutanen Rasha sun yi wani karin magana suka ce duk ƙaryar da ƙarƙashin ta kake ci ba za ka iya yaƙata ba.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne malam.
Ku kun san da mutanen nan azzalumai ne saboda suna ɗan muku a hallaka al'umma ku, shi yasa kuke yarda da su, ko me dalili?
Ƙwarai Domin duk ɓarna in ta zo ƙarshe sai sun dawo sun yi nadama a kanta.
Kuma su nuna cewa sun yi kuskure, tunda Obama ma sai da ya ya ce babban kuskuren da ya a mulkin sa shine kashe Gaddafi.
Kuskure. Yanzu
Bayan kuma tare da su aka yarda aka ɗauki yo wani kuskure kai da shugaban ƙasa, ka yi karatu, ka san komai.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Ba kuskure ne ka yi ba. Ta kama maka dole ne ka yi niyyar aikatawa sai ka aikata.
Sai ka faɗa. Ƙwarai kuwa.
Muna ganewa? To wannan kaga da ya kamata kenan bibiyar siyasar duniya ta yau. Shi zancen Greenland ba yaƙi ba ne wanda Turawa yau suka fara tsakankanin su.
Yana da kyau. Na'am.
Ita kanta America ai mun taɓa bayanin lokacin da tana ƙarƙashin mulkin Ingila.
Ingila.
Ai Faransa da Spain su suka taimaka musu aka yaƙi sojojin Ingila har America ta samu ‘yancinta.
Ta samu ‘yanci.
Kenan kaga ashe yaƙi tsakankanin su ba wani sabon abu ba ne, kada ka zo ka ce muna kaza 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 saboda kuna rena hankalin mutane.
Na'am. Gaskiya.
To mu dawo kan wannan qadiyya malam.
Kuma kenan malam, idan mutum ya samu ya nutsu sai ya gane rayuwar da suke yi ita ce rayuwar dabbobi. Mai ƙarfi ya danne mara ƙarfi.
Mara ƙarfi, qanunul ghab.
Rayuwar jahiliya.
To yanzu mu dawo game da Greenland.
Na'am. Na'am.
Yanzu shi za mu yi bayani kan Turai da kuma ita America.
Na'am.
Mu ɗauki Turai, a mu ɗauki America.
Na'am.
Su America sun ce suna zancen demokradiyya. Shi Donald Trump ya fito ya ce kai wannan tsibirin za su mamaye shi ce saboda suna tsoron Rasha ko China su mamaye wannan tsibiri. Ka ji maganar da ya faɗa ko?
Na'am.
To, ina zancen demokradiyya kuma?
Mulkin jama'a suke cewa ko me?
To kuma sun ce Rasha ba ƙasa ce ta gari ba, ko ba haka nan ba ne?
Na'am.
Sun ka ce ta mamaye Ukraine, ko ba haka nan ba ne?
Haka ne.
Alhali ko Ukraine tsohuwar jiha ce ta mi? Ta Rasha.
Ta Rasha.
To su ga su yanzu suna son su mamaye Venezuela.
Ta.
Suna son su mamaye wanga tsibiri na Greenland, kuma suna zagin Rasha a yaƙin Ukraine. Kuma ku 'yan boko namu kuna zakkuwa kuna cewa a'a, a yi Rashan nan azzalumai na. To yanzu shi wanga abu da America za ta yi, mi zaka ce muna?
Magana ta ƙara dawo.
Ɗai kenan. Magana ta biyu, ita ƙasar fa tana da ‘yancinta, tunda Denmark ta bata ‘yanci, kuma an yi siyasa an zaɓi mi?
Shugaba.
An zaɓi shugaba. To prime minister ne gare su, jiya ma na gan shi ya fito ya ce su ba sa buƙatar mu'amala da America kuma su yarda da America ba. Ina zancen demokradiyya?
Yawwa.
Wanga mutane ne suka zaɓe shi, 'yan ƙasar shi sun zaɓe shi, shi ya fito ya ce bai yarda ba, 'yan ƙasar shi ma an yi wani abin nan jan ra'ayi, na gane shi a France 24, kuma sun nuna ba sa so.
Zaɓe.
To kuma yanzu America ta ce za ta mamaye su.
Na'am.
Ina zancen kuma demokradiyya? Ku da kuke mana zancen Turawa demokradiyya ce suke yi.
Su kaga ba yin ta suke ba.
Kenan kaga dibo yaƙin Ukraine sun tafka asara da Turai da America. To ina ne za a rage asarar?
Shine yanzu irin su Venezuela a mamaye, irin su Greenland tunda akwai arziki a mamaye, nan za a fitar da arzikin da aka yi asara a wancan a Ukraine. To kuma mai yiwuwa, kana ji ko, ita America tana son ta rage asara a can. Ita ma Turai tana ganin ta kashe kuɗaɗe masu yawa babu riba. Kenan ita ma tana son ta samu wannan tsibirin ta amfana da shi, kenan sai ta ɓarke tsakankanin su. Ko kuma a'a, son na aka yi aikashe mu raba, amma ita America in ta yi barazanar za ta mamaye. An gane ko, sai su Turawa sai su turo irin su Faransa, irin su Denmark, irin su Ingila, sai su dawo su kawo sojoji, sai su ce ba su yarda tun da ai cikin Turai take.
su ma su ce ba
Ka fahimta? Saboda ai gaugawa tare yankin kan Rasha ta mallake shi da China. Idan in NATO ce ta mallake shi, da NATO da America uwa ɗai uba ɗai, abu guda ne. NATO ita ce America, tunda America ita ce jagorar. An gane ko? America kuma ita ce uwan NATO. To mi an kai kenan?
Kura ta ci kura kenan.
Me to kaga kenan in suka tado wannan barazana, kaga sai a ce ai tsakankanin su ne.
Ƙwarai kuwa.
To tunda an ce tsakankanin su ne, kaga Rasha ba ta magana, China ba ta magana, sai a tsaya ai kallo. In an yi yaki, to tabbas in an kashe sojojin wa junan su, to tabbas haka ne, kowa yana son ya samu inda zai rage asara.
Asara.
In kuma ba a yi yaƙin ba, kawai ciwa-ciwa ce. Dan dai ka China da wani ya shigo ya magana da shi, a ce to ga sunan za su fafata, ana dariya. Siyasatu tala'ub bil uqul, manipulation de l'esprit.
Na'am.
Mind manipulation. An gane ko?
Na'am.
Kenan suna son su yi wasa ne da hankulan mutane, whoop, sai a game yankin. Shikenan arzikin nashi sai a zo a rinka kwasa. Ka ji asalin wannan siyasa ta Greenland, duk ƙaryace ƙaryacen banza na su kai ma mutane. Qadiyya guda ce take nan tana dawowa. To ina mai cewa ba arzikin ƙasashe ne suke ji sata ba? Ina mai cewa mulkin mallaka da suka zo suna son su kai mutane gaba ne?
Su raine mu ko?
To rene rene ko reni. An gane ko?
Allah shi shirya.
To akarmakallahu.
Wato malam, waɗannan mutanen namu Allah ya shirye su.
Amin amin. Wallahi Yau kuma wani ne na yi akan jahilci.
Wato su dai a daɗaɗa ma arna. In ji wasu suke cewa 'yan daɗi arna.
Wato ka san wani abu, wani wallahi a jahilci yake. Saboda shi bai karanta tarihin Turawa ba.
Haka ne.
Wani kuma shi ƙarƙashin nan yake samu. Kenan dole na ya nuna mallaman nan ƙauyawa na, mallaman nan suna ga goyon bayan 'yan ta'adda, suna ga ƙara mazamna zaman banza a cikin al'umma, suna ma mutane wa'azi, suna musu caji, ana kabbarori, ba aikin komi. Shikenan fa. Ko abin da ake cewa kenan.
Allah ya samu dace.
Ina fata an fahimce ni. To Allah subhanahu wataala ya muna kariya.
Amin.
To don haka wannan tsokaci ne game da ittifaqiya ta Sykes-Picot da tasirin ta game da ƙasashen Larabawa da kuma wannan hari da Donald Trump yake son ya kawo a Greenland, da kuma shin hakikatan gaskiya ne ko wasan kwaikwayo ce, kuma meye dalilin da yasa su suke son America take son ta mamaye irin waɗannan tsibirai saboda ta samu ta ga ta da koma tattalin arzikinta.
Kawo. Kenan malam, idan abu ya tabbata, wannan abin ya tabbata da gaske ne na matsalolinsu har suka kai su yaƙi juna. To dama ita ƙarya in ta zo ƙarshe, wato Allah subhanahu wataala yana sa ta ta rikice kowa ma ta ce faɗa za ta yi da shi.
Haka haka.
Tunda yanzu ai kwanaki nan a ƙasashenmu na Afirka ya ce zai yaƙe mu yankin Najeriya da sauransu.
Haka.
Yanzu abin kuma ya koma har can. Yana ganin ƙarfin shi ya kai tunda ya kai harin ai bai fasa ba.
Tsakankanin su. Haka haka.
Kenan wataƙila idan Allah ya yi wataƙila ƙarshen ta ne ya zo.
A'a, shi yanzu abin da muke kallo, za mu kallo ne mu gani in yaƙin zai tashi ko ba zai tashi ba.
Amerika.
Tunda sun so su raba China da Taiwan, har yanzu yaƙin bai tashi ba.
Bai tashi ba ƙwarai kuwa.
Sun so su tada yaki tsakanin China da Japan, har yanzu yaƙin bai tashi ba.
Bai tashi ba ƙwarai.
Sun raba Koriya biyu, ta kudu da ta arewa, amma dai har yanzu dai yaƙin kuma tun lokacin da ya tsaya bai tashi ba.
Arewa. Kuma abin ba su ci nasara Domin ɗaya daga ciki ya zama musu ƙarfin ƙafa.
Ba su ci nasara ba. Yawwa, kamar ma'ana dai har yanzu sun kasa mamaye su, dole su ba su lahiya.
Mamaye su.
To yanzu kuma su Laraba suna nan ana ta buga kawunan su da kuma ƙasashen Laraba. To tana yiwa yanzu lokaci ne yayi wanda zai kai gare su idan Europe ta yi yaƙi da America, wannan shi zai iya sawar Europe ta ruguje ta samu matsaloli, kuma wannan shi zai iya sawar ita America ta fara ƙara samun rauni tunda ta fara faɗa da waɗanda take turawa gaba a wajen yaƙi. Kenan shi kenan ƙarshen Mulkin Turawan Yamma ya fara zuwa ƙarshe.
Yawwa, ta ya zo. To Allah ya nuna mana.
Amin amin. To malam, sai mu zo mu bar wannan nukta saboda lokacin mu yana tafiya kuma ba mu shiga cikin maudu'in mu ba, shine abin nan daga cikin Asliha, tunda cikin ƙarshen ƙarƙashin mulkin mallaka ne muke ɗaukowar makaman da ake yakar addini.
Ba ma mu shiga maudu'in. Dangane da Na'am. Addini, ƙwarai.
Mun ɗauko ana yakar addini da addini, ana yakar addini da siyasa, jagoranci kenan.
Da siyasa. Ta hanyar siyasa.
Ta kuma ana yakar addini da tattalin arziki, as-silahul iqtisadi, bayan as-silahul dini da as-silahu as-siyasi.
Arziki, na'am. Iqtisadi.
Yau kuma sai za mu ɗauki as-silah al-i'lami.
Na'am.
Shi al-i'lam, malam, kalima ce wadda asalinta daga alima ya'lamu. An gane ko?
Na'am.
In an ce alima ya sani, ya'lamu yana sani.
Na'am.
To a larabci ana ƙara alhamza saboda waɗansu manufofi, ba manufa guda ba.
Daman suna daga cikin hurufin ziyada.
Hurufu ziyada ana kawo su don saboda wasu manufofi, ba manufa guda ba.
Na'am.
To in an ce a'lama, kaga ya tashi daga alima. Alima ya sani, a'lamahu ya sanar da shi, kinan yayi ta'addi bil hamza.
Bil hamza, na'am.
Duk da yake ita alhamza tana ɗaukar ma'anoni daban-daban. Shi ko i'lan daga alana ne, shine wato abin da an ka bayyana, alanan kenan shine a zahiri.
A zahiri.
To kaga a'lana an bayyana shi. Kenan akwai alaka tsakankanin su.
هناك فرق بين الإعلام والإعلان.
Yawa, wasu sun ce da i'lan bin nun da i'lam bil mim duka ma'anar su ɗaya.
Ɗaya.
Amma idan muka diba tun asalin lugha ba ɗaya ba ne. Tunda waccan daga sanarwa ta take.
Na'am.
Ita ko shi ko wannan mi bayyana abu a fili.
Fili.
Kaga a'lanahu ya bayyana shi a fili. A'lamahu kuma ya sanar da shi.
Ƙwarai kuwa.
Shi yasa kina a'lana yu'linu i'lanan. Shi ko wancan a'lama yu'limu i'laman. To shi yasa galibi ma shi kamar i'lan in sun ka kashi da larabci, galibi sun yi amfani da shi wajen tallace-tallace, kamar yadda za a tallata waɗansu kaya.
Kaya.
Amma an ce i'lam ya zan media, kamar gaba ɗaya kenan, kamar TV da radio da internet sun zan i'lam. Amma an ce i'lan Publicité, yawa, da English kuma suna kiran shi advertisement.
Suke cewa da Faransanci publicité.
An gane ko?
Na'am.
To shine wato kamar tallatawa.
Na'am.
Shi wannan kafafin yada labarai ana amfani da su don saboda yakar addini.
Na'am.
Muna da TV, tana daga cikin i'lam,
Na'am.
mass communication da suke kiran shi. Akwai TV ko tele, akwai radio, radio, akwai internet ko internet.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
To waɗanga dai su ne mafi yawa shi ai in ce internet duk ya haɗa duk abin da a ƙarƙashin shi.
Abin da ya shafi Facebook, YouTube, Twitter, duka. Na'am.
In kuma an ka ce rediyo, galibi ya shafi shi rediyo wanda akwatin rediyo da aka ce ma akwatin rediyo wanda ake saurare.
A sa batiri. Na'am.
In kuma TV ne wanda ana kallon ta.
Kallo, yawa.
To wannan hanya ce daga cikin hanyoyi na yakar addini.
Na'am.
Ana amfani da su don a yaƙi addini, kuma musamman addinin musulunci.
Addini. Na'am. Musulunci,
Saboda su turawa akwai lokacin da suke mantawa da saɓanin da ke tsakankanin su. Wani sai ya ce to ai me yasa suke haɗa kai don su yaƙi mu alhali suna da saɓani? A saboda shi musulunci shine barazana gare su gaba ɗaya.
Na'am.
Shi yasa suke kiran shi al'aduwul mushtarak, l'ennemi commun, ma'ana maƙiyi ne nasu gaba ɗaya, maƙaryata.
Na'am. Na'am.
Kenan gara a haɗa kai a ruguza shi, sannan in ma saɓanin su zai tashi wa junansu, ya tashi wa junansu.
Na'am.
Tunda ai in ka ɗauki yaƙin duniya na ɗaya da na biyu, ai Turai ne suka yi shi, su suka jagorance shi.
Na'am.
To kai kana cewa kansu haɗe shike, in akwai kansu yana haɗe suka yi yaƙin na ɗaya na duniya da na biyu.
Ai, yaƙin
Sannan in kansu haɗe shike, ya an kai shi Napoleon yayi yaƙi ƙasashen Turai?
Ƙwarai kuwa, kafin a karya.
Sannan in kansu haɗe yake, ya an kai 'yan Protestant da 'yan Katolika suka yi yaƙi a Turai, suka kashe dubban wa junansu? Da Allah ku daina wasa da hankalin mu ku
A yanzu ma gashi tana nuna a yanzu abin da yake faruwa tsakanin Rasha Da kuma Rasha da Ukraine duka ai Turawa ne.
Gashi nan kuma yanzu America da NATO. Turawan ne kuma yanzu, a'a, gashi ai yanzu da Turai da America ra'ayinsu ya samu saɓani, suna son su abun ga junansu.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To al-i'lan malam ko al-i'lam, mu ɗauke shi dai media.
Na'am. Na'am.
Radio hanya ce ta yakar addini.
Ta hanyar saurare kenan.
TV To da TV tana gaban rediyo, amma shi rediyo shi aka fara da shi kafin TV ta shigo. To yanzu da internet ta zo, sai ta zan ita ce uwa. Saboda mi?
Duk
Saboda ita internet yanzu labaran TV ana ɗora su a internet. Labaran rediyo ana ɗora su a internet, ana tura su a internet.
Ana ɗora
Kenan sai internet ta zan yanzu ita jami'a ce.
Ita ce a amma.
Yau a am. To amma ta yaya suke yakar addini?
Na'am.
Saboda wani ba zai iya gane, ka san wani shi yakar addini hanya biyu gare shi.
Na'am.
Akwai a fito ƙarara a zagi addini, a soki addini.
Na'am.
Akwai kuma a'a, hanya indirect. Ka san akwai direct, akwai indirect.
Indirect.
Kuma direct ko indirect.
Larabawa suka ce sai an yi zigzag.
Mubashir ko ghairu mubashir.
Mubashir. Na'am.
Yanzu misali wanda adda wayo bai zuwa yaƙi abu kai tsaye saboda ya san ba za a karɓa ba.
Na'am.
Dama hanya ce ta shaidan, bai zuwa ya ce muku karɓi ƙarya, sai ya ƙawata maka shi.
Shaiɗan.
Haka Allah ya faɗa: wa iz zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa qala la ghaliba lakum al-yawma minan nas wa inni jarun lakum.
Yau.
Sai an ƙawata maka ƙarya. Dama ita gaskiya ba ta buƙatar ƙawatawa, amma ƙarya, wato maudu'i ne, maudu'u ne Qur'ani, wasa'ilu shaytan fi tadlil bani al-insan. Sai ka ɗauke shi kawai kamar da shi maudu'i.
Ƙwarai kuwa.
Hanyoyin da shaidan ke bi wanda halakar da ɗan adam. To kuma shaytanikin yanqasimu ila qismaini: akwai shaytanul ins, akwai shaytanul jin.
Ƙwarai kuwa. Shayatin al-ins wal jinn.
Muna ganewa? To dole na sai an bi musulunci sun fahimci ba a yakar shi. Yanzu kaga misali, da yawan mutane ana yakar addini ta hanyar kafafen yada labarai, musamman mafi yawancin yaƙin ba kai tsaye yake ba.
Ƙwarai, gairu.
Amma bari in ba da misali. Mu ɗauki rediyo. Me yasa turawa suke ta ƙoƙarin a ƙauyukan Afirka ai ta buɗe rediyo rediyo? In ka dibi BBC, ta game duniya fiye da shekara 50. BBC take yada labarai. Haka ne ko ba haka ba?
Haka, kuma da wani yare ba da ba nasu ba.
Da ba nasu ba. Deutsche Welle tana yada labarai Jamus, Alman. Me yasa ta shigo? Faransa ta buɗe ɗan, ita ce ta ƙarshe ƙarshen su. America, DW, Jamus da VOA, Voice of America, duka suna nan.
Jamus. Ƙwarai kuwa.
To yanzu duka waɗannan kafafen yaɗa labarai, musamman lokacin da wannan rediyo ne ke da ƙarfi, an yi shi ne don saboda a yaƙi addinin musulunci. Wanda kuma shi yasa Saudiya ta yi gaugawa zamanin Malik Faisal suka buɗe Iza'atul Qur'an.
Masha Allah.
Suka buɗe gidan rediyo na Qur'ani na duniya. Muna ganewa? Wanda kuma 'yan kishin ƙasar Afirka suka yi ƙoƙari su kuma suka buɗe a nan ƙasar Gabon, aka buɗe a babban birnin Libreville, aka buɗe gidan rediyo na Afirka, wanda ƙarshe kuma Gaddafi ya ɗauki nauyin sayan gidan rediyon saboda ya yaɗa manufofin 'yan Afirka, saboda su waɗancan turawan sun kwaci. Yanzu kuma na ga a ƙarshen da ma kwanakin nan za su fito masa da sabon tsari, saboda wurin ya tsufa kuma ana buƙatar a can sa masa abubuwa. To ba mu san da yadda abin yake ba, waye zai ɗauki nauyin, waye ɗauki nauyin, ya ake ciki, Allah shi bar maka shi sani. Ala ayyati hal malam, in ka dubi gidan rediyo har yanzu su BBC da su RFI da su wane ne, c'est vrai ana yakar addini kai tsaye, amma ba kai tsaye ba galibi, kamar wanda ake yakar addini a fakaice ya fi yawa. Sai ka ce kamar kashi 90 ko 85 cikin 100, 90 kenan percent, ko kuma 80, 80,
80, 80.
A'a, 80 da goma, 90% ko 85.
Oh, To shi kenan.
Eh,
Na'am.
cikin 100. To duka ba kai tsaye ba ne. Zan ɗan ba da waɗansu misalai. Yanzu kaga misali, za ka ga an yi shirye-shirye na karkara.
Ƙwarai.
Shirye-shiryen nan na karkara, babban manufarsu shine al'adodinmu da muke riƙe da su na gari da addininmu da muke riƙo da shi, ya za a yi a yi shiri wanda za a soki addini amma a ciki, amma a fakaice.
A cikin
Sai a ce shirin barin 'ya'ya mata su yi karatu, manufofin 'ya'ya mace ta yi karatu, ya za a yi 'ya'ya mata su yi karatu su zan likitoci. Ai mace ta zan likita abu ne mai kyau.
Ko kuma a ce ga matsalolin yin aure da wuri da aka yi wa mata a karkara.
Misali. Yawa Yawa, suna abin nan.
Suna yoyon fitsari.
Eh, wata an yi mata aure ta gudu ta zan karuwa, an yi mata auren dole ta zan karuwa.
Ta
Mu ba mu ce ai auren dole ba. Wata an yi mata aure ta gudu ta bar duniya. Wata an mata aure ta gudu, turawa sun riƙe ta har ta je Turai ta yi karatu, yanzu ta zan minista.
Wata an mata aure da wuri, gashi ciwon yoyon fitsari ya kama.
Yawwa, ya kama ta. To duk waɗannan menene ake so a kai gare shi?
Ana so a hana, a yaƙi addini.
To addini ne ake yaƙa saboda al'adodinmu na gari. Misali sai a zo yanzu misali duk wannan abubuwan da ake faɗa, a ce namiji, yarinya yar 15 ko 14 an yi mata aure ko an hana ta karatu. Yanzu abin tambaya, can da muna da mata har ministoci duk ƙasashenmu na Afirka. In ka tafi galibi zaka iske mace minista ta kaza ta kaza ta kaza. Kuma lokacin da an kasa ta boko tun can da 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 ne, yanzu ta zan profesa. Wane ne ya tallata manufofin turawa da iyayenta sun kabar da ta yi karatu?
Gaskiya.
Babu wanda ya hana. Amma saboda ana son a nuna ko sai kaga an yi abin nan, wani malami an zo za a buɗe gidan likita ya ce haramun ne. Mutane suna ta mutuwa, sai da mutane suka gaji suka yi bore, sai aka bari sai aka buɗe gidan likita. Kenan malamin bai ta da mi?
Baya da imani.
A bai da imani kuma bai san duniya ba.
Tunda
In aka bi shi ba gidaje ne zai halaka mutane.
Ƙwarai kuwa, ga yana sai da aka gama mutuwa.
Saboda ba gidaje ne bai gane.
Yau bai gane inda duniya ta sama gaba ba. Kenan waye ya gane inda duniya ta bature? Kenan malaman nan ku daina sauraren abin da suke faɗa. To wannan kaga yaƙar duk mafi yawancin program da ake yi da suka shafi karkara, in ka saurare su zaka gane yaƙar addini ne ake yi.
Wallahi Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Zaka ga misali an gwado wani mutum yana ladanci, matashi yana ladanci, sai ya haɗu da wani mutum, sai ce mai menene kake yi? Sai ce mai to ka daina wannan aikin, sai ya ɗauke shi sai kai shi Turai. Yanzu mutumin da ya je Turai ya yi karatu, yanzu ya dawo ya zama minista.
Sai
Da ya zauna a ƙauyen shi na Allahu akbar, Allahu akbar, da haka zai mutuwa matsayaci.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Kenan ana nuna mutum wa
Mun gane wannan da kyau?
Na'am.
To don haka wannan muna ba mutanenmu kiluluwa ne.
Ƙwarai kuwa.
An gane ko? Makullai kenan. Ga wanda bai san kiluluwa ba, kile da Faransanci na makullai ne na su gane wace manufa ce ake son a cimma ƙarƙashin wannan.
Kenan gazul fikri.
Al-ghazwul fikri. Sai mu zo zuwa ga TV.
Na'am.
Yanzu in ka dibi TV, musamman da suka san nasu ba a da yawan al'ummomi ba sa jin yaren su ko Faransanci ko yaren English, galibi mutane ba sa jin waɗannan yarukan. To yanzu ya za a yi? Kaga BBC da rediyo ce kawai, yanzu kuma ai suna yaɗa labarai yanzu ta TV.
Har da Ana gani.
Gidan rediyon America da baka ganin su a fili, yanzu kuma a TV ma suna yada nasu. Haka gidan rediyon Faransa zaka ga an gwado inda ake yada labaran. Kenan menene yake nunawa? Saboda an gane cewa intanet tana da tasiri, yada labaran ta intanet yana da muhimmanci. To yanzu sai suka ga a'a, wannan bai isa.
Kuma sauraron ma yanzu kallo ana sauraren ya fi ɗaukar hankali.
Ya fi tasiri bisa ga kawai sauraron kawai zalla.
Ƙwarai
Yanzu me suka ɗauka? Sai suka ɗauki kuma yanzu wani abu na biyu. Malam, yanzu sai a ce to bari a buɗe kafafen yaɗa labarai a yankunan mu da yarukan mu. Yanzu in ka dibi irin su Arewa 24, in ka diba kaga dai da yaren Hausa ne galibi.
A yankin.
Na biyu, an gane ko, a yankin Hausawa ne. Sannan kuma an nemi abubuwan da sun yi tasiri kafin zuwan gidan TV, tun da kaga fina-finai na drama sun yi tasiri tun kafin ma zuwan wannan Arewa 24.
Duk su ake
To yanzu me zai hana a yi amfani da wannan dama? To amma in ka dibi shirye-shiryen su baka cewa duka sharri ne. Ko ba haka nan ba ne?
Haka ne.
Amma yanzu menene? Sai ka duba ka gani mafi yawanci al'adodi na addini su ne ake yaƙa amma a fakaice.
Ƙwarai kuwa.
Kaga kowa ya san kayan da muke sawa, hula da manya-manyan riguna. Amma idan za a sa fina-finai na karkara, yanzu sai kai ta ganin ana sawa irin zane-zanen da aka yi irin na abin nan ar-rusum, rusum da ake yi irin wannan kamar fina-finai waɗanda ba na mutane ba ne masu rai na hoto.
Oh, abin nan cartoon.
Yawwa, to wannan abin yanzu suna yin shi sai ka ga Hausa ake yi, amma kayan da suke sakawa ba na Hausawa ba ne, na Turawa ne. Ka dubi sutura su sai kaga an gwado mutum da wata t-shirt, an gane ko, wata ƴar budurwa da skirt sun je wajen wasa a bakin Yawwa, ga yara.
Kenan wannan ga yara ke.
Ni ake so ko ba ga yara ba, Hausa ake yi amma aƙidar da al'adun na Turawa ne ake isarwa, amma da yaren wa?
Al'adun.
Da yaren Hausa, wanda duk yake so ya kalla ya gani.
Malam, ban da wannan yanzu ai akwai Hausa India. Da Hausa duk wani fim za a shiga shi ana magana amma Hausa yare ake Hausa.
Na fahimta, kamar a fassara shi ko shi wannan ai al'adodin mi al'adodin Indiya ne dama an san ai tun da jimawa kafin a yi fina-finan Hausa ai Indiya da ita ce ta mamaye.
Eh, kai Ƙwarai kuwa.
Tunda ai su kansu 'yan Hausan ma ai suna suna ɗauko waƙe-waƙen Indiya su mayar da su da yaren Hausa.
Su ne ma a wurin su ne.
Amma abin da nake son na ci, shi in Indiya in fassarawa ne za a yi, ai an san fassara ce ko?
Na'am malam.
To amma yanzu fim wanda yake ba mutane ba ne, zane ne. To amma kuma sai a gwado mutum ɗan ƙasashen Hausa yana yin basketball ya sa kayan Turawa. A gwado 'yan Afirka ƙasashen Hausa da skirt jikinta a fili, ta sa skirt, ta sa t-shirt, tana yin magana da yaren Hausa. Kenan kaga yaren na Hausa ne, amma hoton yana isar da saƙon Turawa ne.
Ƙwarai, haka ne.
Ga kuma su fina-finan na Hausa da ake yi, wannan fim na kaza, wannan fim na kaza, wannan fim na kaza. Duka waɗannan me ake nufi? Ku tashi daga waccan tsohuwar rayuwa ta riko da addini, ta riko da al'adodi. An gane ko? Don ku kama wannan sabuwar rayuwar yanzu kun waye kun wuce wannan tsarin.
Ƙwarai. Kuma malam, bugu da ƙari shine yanzu waɗanda suke irin da ake kallo da kafin zuwan waɗannan fina-finai na Hausa ma a ce ana kallon fim da wani yare na gida haka.
Na'am.
Da ai da Turawan ne, Amerika ne, Indiya za a yi ta kalla ko da sauran dai. To amma duka al'adunmu suna nan, lulluɓi ne, mace ta shiga ta ƙwarai, Babu, saboda mai kallo baya ganin wannan shine wannan daban, ni daban. Amma yanzu da ya dawo wanda yake irin magana da yarenka shine yake wannan shigar, to sai kamar ya ba da dama.
Eh, tatawur ai shine tatawur kin.
Cewa
Ai shine tatawur. In can da suna sawar dama, ai a lokacin da suke yin fina-finan na farko, ai dama suna son su isar da sako, kamar saƙon su ne da su yan fim suke isarwa, suke tsarawa, suke da manufofin su. To yanzu kuma a'a, kuɗin da ake zuba musu saƙon bature ne ake son su isar. Shi ko bature yana da nashi dokoki da sharuɗa a lokacin da ya zuba kuɗaɗen. Wannan shi ne. Sai abu na ƙarshe, internet, tunda yanzu mun yi zancen TV, in ka dibi yanzu fina-finai na TV dai galibi, sai kuma na internet. Ita internet uwar fasadi ce. An gane ko? Shi yasa yanzu zaka ga 'ya'yan musulmi da dama wanda sun kai, musamman waɗanda suka yi zurfi cikin boko, idan iyaye ba su kula, kana nan baka sani ba sai ɗanka ya kafirta. Saboda yanzu da Faransancin da Ingilishin, an gane ko, suna ta yada aƙidar ta babu Allah. Shine suke kira da Faransanci nihilism ko nihilism da Ingilishi. Wato nihilism aƙida ce wadda bata da akwai Allah kwata-kwata ba. To yanzu kaga da baturi sai ya taso daga Turai, sai ya zo Afirka, ko sai ya taso daga Turai ya je ƙasashen Larabawa ya koya muku Turanci. An gane ko? Sannan kuma mi?
Ya shigar da aƙidar.
Ya shigar da aƙidar. To yanzu abu mai sauƙi, ƴaƴanku suna nan suna koyon Turanci, da shi ke zuba kuɗi a karantar da ƴaƴanku Turancin ko Faransancin, ko mu ce Turancin Faransa da Turancin Ingila.
Na'am.
To yanzu an nuna muku cewa in baka yi Turancin ba, ba za ka rayuwa mai kyau ba. In baka yi Turancin ba, ba za ka yi nasara a rayuwarka ta duniya ba. In baka yi Turancin ba, ba za ka samu aiki ba. Yanzu da bature ke zuba kuɗi a bar yaro yayi karatu, yanzu kai ke sai da gonarka da gidanka ka biya kuɗin bokon ɗanka. An gane ko? To yanzu tun da kun iya Turancin, to ƴaƴan naku abu ne mai sauƙi, daga America, daga Faransa, daga Germany, sai a yada aƙidar babu Allah, sai su sai data ko mu ce credit da kuɗinsu cikin ɗaki.
Mutum ya
Sai su karanta, sai kaga ɗanka ya daina sallah, yana ce maka kai wannan duke-duken nan da aka yi wa wani a wancan aljanna da hurul ini, sai des histoires, labarai ne kawai, asatirul awwalin, mu ba za mu ba da nan baba kawai wannan, baba ka share wannan, ni ba ni ba wannan. To yanzu da yawan yan boko ƴaƴansu suna fama da Bai kai shi islamiyya ba, kuma ko ka kai shi islamiyya kana mai addu'a.
Tunda bai kai shi makarantar Islamiyya.
Saboda mi? Saboda yanzu dubarar da suke bi, ya za a yi a yada ilhad. Su kansu Turawan, ai cikin Kiristanci akwai Allah, cikin Yahudanci akwai Allah. Su kansu yanzu wannan aqida ta nihilism tana nan da yan naturalism waɗanda sun ce babu Allah, kamar ɗabi'a ita ce Allahn kanta, ita ce take sarrafa kanta da kanta.
Nature.
Yawa, nature. An gane ko? To kenan magana ta riga ta ƙare.
Na'am.
To da yawan ƴaƴan ƴan boko da manya-manyan nan, wallahi yanzu baka da labari sai ɗanka ya zan arni, kafiri. Ka fahimta? Baka da labari. Ya daina sallah, ya ce maka cikin waɗannan sit sit kin yanzu ana ta ya nuna musu ga yadda za a yi a nuna babu Allah, ga yadda za a yi kaza, ga yadda za a yi a yi kaza. Don haka waɗannan kafafen yaɗa labarai suna daga cikin manya-manyan makamai cikin sauƙi, kuma kaga bature bai zo ba.
Ƙwarai kuwa.
Kuma kuɗin ku kai ɗanka ka biya mishi kuɗin boko, ba da kuɗin bature ba, sannan kuma shi zai ba da kuɗi ya sai data, kuma ya sai salula daga gare su, kuma ya tayi ya shiga cikin wani shafi kuma ya siyo ma kanshi kafirci. Kaga shi kenan yaƙi ya zo da sauƙi, intahatil mushkila. Shi yasa masu koyon yanzu fasadi da dama, yadda ake kashe mutum, yadda ake yin ta'addanci, yadda ake kidnapping, yadda ake yin luwaɗi, yadda ake kaza, yadda ake nuna babu Allah, yadda ake kaza, yanzu ta ya zan mai sauƙi gare su.
Yadda ake sace kuɗaɗen mutane.
Yau yadda ake sace kuɗaɗen al'umma, yadda ake sace kuɗaɗen mutane, yadda ake shiga kai dai gashi nan duk wani nau'i na fasadi yanzu Turawa sun huta, da kuɗin mu za mu sai abin da zai hallaka mu. To wannan hanya ce babba ta yakar addini, kuma suna kashe makudan kuɗaɗe, ba wai don suna ƙaunar mu ba ne za su kashe kuɗaɗe makudan biliyoyi, a'a, saboda su yaɗa manufofin su ne.
Wani
Kuma dole in mutum na da imani ba za a ci nasara akan shi ba, amma da an raba shi da addinin Musulunci to shikenan duk abin da ake so da shi, ko kuma da ya zan fasiki ga imanin amma bai da ƙarfi, to kaga yaudarar shi da kuma mallakar shi abu ne wanda yake mai sauƙi, saboda bai tare da ƙarfi alquwa al'ilahiyya ar-rabbaniyya. Shikenan ya zan dan kallon fina-finan batsa, ya zan dan kallon luwaɗi, ya zan dan kallon duk wani shashanci, bai da lokacin damar yin sallah, ƙwallo ta ɗauki hankalin shi, mawaƙan duniya sun ɗauki hankalin shi. Irin wannan bai tsaya yi sallah ba, ya za a yi da shi za a gina al'umma ta gobe? Sannan kuma da shi wanda bai roƙi Allah ba, kowane irin sharri zai iya samun shi tunda bai da alaƙa kyakkyawa da ubangijinsa.
Malam, kafin ka rufe shirin, ina so in kawo wani abu da zaka tattauna mana akai.
Na'am.
Akwai babban malaminmu ya koyar da ku, kuma mu Allah ya yi da rabonmu mun je mun same shi a ƙasar Libya.
Na'am.
Sheikh Abdul, abin nan, muna ce masa Abdul Ati.
Na'am.
Dr. Abdul Ati.
Abdul Ati, na'am, na professor na abin na i'lam, na media na ƙasar Libya, eh, haka ne.
Ina ga kuma shi ya madda ya koyar.
Eh, ya karantar da mu al-i'lam a sanar ula ina ganin.
To mu ya koyar da mu sira sanar ula da kuma i'lam. Sannan sana thaniya ma ya koyar da mu wannan madda ta i'lam.
Eh, ni dai i'lam da ya karantar da mu.
To duka ya koyar da mu biyan sira a sana ula da ilam, kuma a sana thaniya ya koyar da mu ilam ɗin nan.
Na'am.
Na karu da shi ƙwarai sosai, akwai abubuwa da yake faɗa. Lallai mutum ne wanda yana da ra'ayi na falsafa. Yana abin nan kuma ya taɓa zama babba, na san kamar lokacin ya kasance wazirul khariji, minista sosai a lokacin Gaddafi. To yana karanta mana, yana kawo mana masail masu yawa, za ka karu da shi.
Haka.
Wannan matsalar da kuka tattauna ya taɓa jeho mana da wata tambaya, sai da daga baya kullum in na tuna tana min tasiri.
Na'am.
Ya ce mana duka kaga mu 'yan Afirka ne, 'yan Garba Afirkiya ne, mutane ne na wato Afirka ta yamma. Kaga kuma shi Balarabe ne, Afirka ne amma ba Garba Afirkiya ba.
Na'am.
Sai yake ce mana saboda yaƙin da ake mu mutanen Afirka ta ɓangaren hatta da yarenmu, ya kawo wannan matsala. Sai ya ce in mun isa cikinmu, ya ƙalubalance mu, hatta kalmar news, labarai, ya ce mu kawo mishi kowanne ya kawo da asalin yarensa, mu san cewa ƙirƙirarren abu ne. Shi kansa labarai, kalmar news Ingilishi ne. Kowanne sai ya tashi ya ce a'a, shi da yarensa, asalin yarensa ne. Sai aka tambaye, na ce mai ni ma ai baka jin yare na, amma na faɗa ma ya zaka yi. Sai ka ce an dai faɗa. Sai na ce mu a yaren mu news labarai sunansa labarai. Ya ce wallahi labarai ba Hausa ba ce. Shi ba Bahaushe ba ne. Da na je na yi nazari, na haɗu da wani Malam Musa, mutumin Zandar ne, kun san shi. Sai yake ce malam, ya ce eh da gaske yake. A hira ce ake yi, ake ta hira, aka kawo irin musalahat ɗin da asalin su ga su Larabci ne ko Turanci ne, sai su koma wato a yi istilahin su su koma Hausa.
Na'am.
Sai ce a asali ahbar ne. Kha ɗin nan akhbar, kaga da warshe ahbar.
Lakhbar.
Lakhbar, afwan. To mu kuma sai Hausa suka ɗauke shi labari, asalin shi ba.
Na'am.
Mutumin yana da wato zurfin tunani, experience wajen bincike, mutum ne mai bincike.
Experience, Haka.
To wannan ɗaya kenan, kamar takidi akan magana ko yadda har takalma sai ka samu asali su ne za su kawo ta ta tasiri, su sarrafa ta yadda za ta yi amfani.
Haka. Su sarrafa ta, yadda za su baka ita, Haka.
To abu na biyu da nake so in kawo, ya kawo mana wani nukuta, ita ma na ga ya kamata mu kawo ta, shine amfani da kalmomi. Imma dai kalmomin su zamto na gaskiya ne asalinsu, to amma kuma yanzu sai amfani da su su zamto akan ƙarya. Kamar abin da ake cewa wato kamar abin da wani shugaban ƙasar Amerika ne, ban sani ba ko Bush ne, ya taɓa cewa al-Islam huwa salam, yana nufin musulunci ai ɗan zaman lafiya ne, amma shi kalimatul haqq kenan, Yuradu biha ko al-batil.
Na'am. Urida biha al-batil. Al-batil. Urida biha aw yuradu biha al-batil.
Wato kalma ta gaskiya amma ana nufin barna da ita. To irin ta shi ma suna amfani da ita. Yanzu ba ɗauki kalma guda, na san za ku ƙara bayani a kanta. Kalma a cikin ilimin ila, asalin kalma addi'aya, addi'aya ai kalma ce mai kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta zo a cikin hadisi ko an Umar, wato dan in isar di'ayatul islam ko di'aya, kaga sako na musulunci ai da'awa take nufi. Amma yanzu sai ake amfani da ita har ta zamto kalmar ma ana amfani da ita ta yi tasiri, saboda ana amfani da ta wajen barna. Yanzu mutum ya ce maka haza huwa di'aya, kaga har zaka ɗauki ma kalma ce da an ce ma di'aya kawai zance ne haka, ba wani magana ta gaskiya ba.
Haka.
To duka waɗannan abubuwan ya kawo su a irin waɗannan lokacin da muna karatu a cikin wannan littafi na al'ilam.
Haka.
To shine na ce bari in kawo wannan matsala saboda ko ku samu wani abu da za ku Na'am.
To a gurguje saboda lokaci ya tafi. Abinda zan iya cewa shi dai Allah ya gama magana.
Na'am.
Allah ce latublawunna fi amwalikum wa anfusikum.
Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan Kathira.
Kathira.
Allah ce za ku ji, bari mu fassara daidai wannan wurin. Wala tasma'unna, za ku ji, min alladhina utul kitaba min qablikum, wannan an ka ba su littafi gabanin ku, wa min alladhina ashraku, kuma daga mushrikai, azan, Allah ce cutarwa, kathiran, mai yawa. Tun daga lokacin da ga aya ta sabka har kiyama ta tsayu, azan kathira shi na ƙarƙashin wannan. Amma almuhimmu ni abin da zan ce, kaga yanzu misali a kire musulmi dan ta'adda, a kire musulmi almutatarrif, akwai shi almutashaddid, a kira shi al'usuli, an gane ko? A kira musulunci al'irhab, an gane ko? Terrorism. Wannan duk salo ne ai na nuna a ɓata addini.
Ƙwarai kuwa.
An gane ko? Kenan yanzu misali abin da mu muke son kamar 'yan bokon mu su gane, an gane ko, da al'ummar wadda bata yi boko ba, su fa suna faɗa ma musulunci ne da ƙasashenmu abin da zai samu mu kyamaci addini, mu kyamaci al'ummarmu, mu kyamaci ɗabi'o'inmu. Yan gane ko? Idan ba mu yi hattara da wannan ba, zai zo mu kyamaci yarenmu, mu kyamaci dai addininmu, mu kyamaci aƙidarmu, mu kyamaci ƙasashenmu, mu kyamaci al'adodinmu, mu so nawa? Mu so nasu.
Ƙwarai kuwa.
To wannan shine. To kaga ce mu musulmi dan ta'adda. Misali, daga ina musulmi ya zama to dan ta'adda?
Ƙwarai kuwa.
An gane ko? Sannan me yasa dan ta'adda idan aka kai hari a ƙasashen musulmi sai a ce dan ta'adda? Me yasa in baturi ne ya kai hari ba a kiran shi dan ta'adda, sai a ce wani mutum ne wani mai taɓaɓɓen hankali, ko a ce wani mutum ne wanda yake tsohon dan tawaye ne na ƙasa? Me yasa shi lafazin dan ta'adda bai hawa kan kowa? Kai ɗauki misali, ɗauki Rasha. Yau dubi Turai da suke ɓata Rasha, amma kuma Turai a yaƙin duniya na biyu ita ta taimaki Faransa, ita ta ‘yantar da Turai, ta shiga gaba an ka ‘yantar da turawan Turai daga Hitler. To yanzu abin tambaya, malam, yanzu har Faransa tana da bakin da za ta zagi Rasha?
Gaskiya.
A? Waɗanda su ne tare da su suka shiga gaba aka ‘yantar da ku. To kaga me ya kawo wannan? I'lam ne. Yanzu kaga an nuna Rasha ba ƙasa ce ta gari ba, Rasha ƴar ta'adda ce, Rasha ƴar kaza ce, Rasha ƴar kaza ce. To yanzu ban taɓa jin ba Venezuela Donald Trump ya zo ya sace shugaban ƙasar. To ban ji an ce Donald Trump ɗin ta'adda ba.
Da yake
Yanzu Donald Trump ya ce zai mamaye yanki a Turai, a yankin Turai, kuma sun ce ba su yarda ba, sun ɗauki makamai. Shi ko Donald Trump ba ɗan ta'adda ba ne?
Har yanzu bai zama.
Ina fata ana fahimta ta.
Tunda kalmar
Bush ya je ya yi yaƙi, an hallaka dubban mutane a ƙasar Iraki. Shi ba ɗan ta'adda ba ne? To don haka ‘yan bokon mu su yi hattara da irin abin da turawa suke faɗa. Su in sun faɗi abu ga addini ko ga ƙasashenmu ko ga al'adanmu, suna son na abin yayi tasiri yau da gobe, haka yadda da cewa duk inda ka ga musulmi ɗan ta'adda ne.
Ba sa gane. Suna
An gane ko? Duk inda ka ga musulmi mutum ne wanda bai ma san inda duniya ta sama gaba ba. Ana ganewa? Duk inda ka ga musulmi ba gidaje ne, ɗan ta'adda ne, mai son kai al'umma baya ne. Amma alhali ku da kun ce ku ne 'yan ci gaba, kuma duk inda ɓannar duniya take in aka zo, ko ku kuka kitsa kuka shiga gaba, ko ku ke taimaka ma wanda ke kitsa wannan ɓannar a duniya.
Gaskiya.
To kaga hankali bai ɗaukar wannan.
Ƙwarai.
To da haka muna kira zuwa ga matasa da al'umma, wallahi su yi hattara da kakka zo a zo a nuna maka musulunci ci baya ne, haka zo kana yada wannan cikin al'umma, haka kafirta kana dan musulmi baka sani ba.
Gaskiya.
Ina fata ana fahimta ta. Shi yasa muna fatan wannan dai darasi ne na ƙarshe da shi muka zo, darasi na ƙarshe na wannan shekara, sai kuma bayan sallah babba in akwai rayuwa, in Allah ya kaddara shi wannan program na Bonferai, in Allah ya so za mu zo mu dora a inda muka tsaya. Nan ya kamata mu ja burki saboda lokaci ya tafi. Abinda muka faɗa ya zama to daidai, Allah shi ba mu lada, wanda mun kai kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Khitamu misk. Wato kun ga shiri dai kamar wato duka ma ni na ma kasa ma da dan jikina yayi sanyi.
Eh, haka.
Wato abubuwa ne ga sunan daban-daban na ilimi wanda ya kamata a ce wato musulmi ya san da su, ana ba mu shi cikin ruwan sanyi. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa malam da alkhairi.
Amin, amin.
A wa'annan abubuwa da suke damun mu ƙasashen musulmi gabaki ɗaya, Allah ya kawo mana ƙarshen su.
Amin.
Allah ya ba mu ikon aiki da abin da yake na daidai, ya kare mu kuma daga faɗawa cikin abin da yake kuskure ne.
Amin.
Kuma kamar yadda malam ya ja hankali ga waɗanda suke 'yan bokon cikin mu, jagororin mu, da Allah idan suka ji abu wanda suke ya fito daga bakin turawa, kada su yi sauri su ɗauki wannan abu, su samu irin malamai wanda suka waye irin su Malam Sheikh Abdulmalik da sauransu.
Kai, wanga almajiri ne, manya-manyan malamai dai suna nan.
Wanda su musu bayanin irin waɗannan abubuwa Da dama suna faruwa, mutum sai ya je ya ta yaɗa yana ganin kamar shi ya waye, kuma ashe dai kawai dai gashi nan ne.
Mu almajirai ne.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya saka malam da alkhairi. A wayannan kafofi namu na yaɗa labarai masu albarka, Allah ya sanya musu albarka, Allah kuma ya taimake su. Kuma duka wayannan 'yan uwa da muke tare da su masu kai kawo suna wajen fitowa tun da wuri kafin mu zo ɗakin da za mu gabatar da shirye-shirye, su shirya wannan guri don a gabatar da wato wannan shiri da kuma sauran karatuttuka da malam yake gabatarwa. Muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sanya a cikin mizanul hasanat. Ɗan uwa wanda muke gabatar da wannan shiri shi ma muna yi masa fatan alkhairi. Allah subhanahu wataala duka ya haɗa da shi malam ɗin da sauran duk wanda yake ba da gudunmawa a cikin wannan shiri, Allah ya sa a cikin mizanul hasanat. Allah subhanahu wataala ya karɓa, ya ƙara wa malam ikhlasi da jajircewa da kuma wato ƙarfin gwiwa, ya ƙara basira.
Mu duka amin.
Sannan sanarwa da zan yi a cikin wannan shirin ba ya tsaya ba ne ba, za a ku ci gaba da tarayarsa a Bonfere duk ranar Juma'a da safe ƙarfe 9 nan suna maimaita shi, kuma wannan ma wanda aka yi za su sa shi insha Allah. Sauran shirurruka da aka yi suna sa su duk ranar Juma'a da safe ƙarfe 9 zuwa 10, da kuma da daddare ina ko ƙarfe 11 ne Zuwa 12 ko suna maimaita shi, sai ku dinga tara wato don ku ci gaba ko don mu ci gaba da amfana.
Zuwa 12.
Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداء الدين.
Amin.
وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.